Maybe za ka ji mura-mura, wata rana za ka tarar cewa ainihin agaluwa sun kukumbura, wato lymph node ɗin. Wata rana za ka ga ya kukumbura, wata rana za ka ga ya zo da ɗan zazzaɓi zazzaɓi mutum yana ji. Amma mafi muhimmanci shine musamman a mata masu ciki ya fi tasiri da yake yana kawo ɓarin ciki. Assalamu alaikum jama'a, sunana Dr. Umar Abdullahi Maina, kuma ina ga yau maudu'in namu za mu ɗan tattauna ne akan cuta da take shafar dabbobi, haka zalika kuma mutane ke iya kamuwa da su. Yau na musamman muna so mu tattauna akan wata cuta da ake ce mata toxoplasmosis. Wato toxoplasmosis cuta ce wadda wata ƙwayar cuta da ake cewa nau'i na ƙwayar cuta na protozoa da ake cewa Toxoplasma gondii yake kawowa. Kuma yawa-yawan wannan cuta ana samu ne mafi yawa a jikin dabba, companion animal kaman kuliya da ake zama da shi, ya fi zama a jikinsa as an intermediate host. Haka zalika wasu dabbobin ma ana samu a jikinsu. To amma mafi yawancin yadda cutan yake yaɗuwa zuwa ga mutane, abin da yasa da yake yawanci ita kuliya ita take ɗauke da ita, kuma kusancin mutane da kuliya musamman a gidajenmu yasa ainihin ake zargin kuliya da ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyi da yake iya yaɗa wannan cuta. Amma baya ga haka, cutan ana iya samun sa ta wajen cin naman da bai dafu sosai ba, musamman nama irin na alade ko kuwa na rago ko na akuya. Haka zalika amfani da nono wanda ba a tafasa shi ba. A baya ga haka za a iya a kamu da cutan idan an tattaɓa waɗannan kayan nama da suke ɗauke da cutan kuma ba a wanke hannu mai kyau ba, aka zo aka yi amfani da hannun nan wajen taɓa ko fruit ko vegetable ko wani abu da mutane suka ci sa ɗanye. Da kuma ko kuwa amfani da ƙasan da ko kuliya ta yi bayi a kai, bayin da ke ɗauke da ƙwayoyin wannan cuta, kuma kai ka zo ka yi amfani hannunka ya taɓa ƙasan nan, kuma ƙarshe wani dalili ya sa aka kai baki ko wani abu. Wata rana in yara suna wasa da ƙasan nan, da yawa akwai bayin kuliya da ya contaminating, suna iya su ɗauka. Ko kuwa wata rana amfani da kayayyaki kamar su wuƙa, kamar su cokali, kamar su cutting board na yayyankawa, ana amfani da shi aka yayyanka nama, sai kuma ba tare da an wanke mai kyau ba aka sake yanka wasu abubuwa kamar su salad da sauransu aka ci, to wannan ma duka zai iya. In a rare occasion akwai kamar misali ana iya ɗauka ta ko organ transplant. Idan lokacin da yake cutan wata rana zai iya kama mutum ba zai nuna wani sign, alama da zai tada hankali ko ya nuna akwai wani babban cuta a jikinka ba. Ta iya yiwuwa ka yi niyan ba da ainihin part na jikin, wato organ ɗinka, as a donor, a ɗauki wannan organ ɗin, mai yiwuwa ba a screening for wannan ba, za ka tarar da an yi transplanting ma wani da wannan ƙwayan cutan, duk tana iya faruwa. Wayannan su ne dai kaɗan daga cikin hanyoyi da ake kamuwa da wannan cuta. To kamar yadda na faɗa, cutan a wata rana zai iya zama a jikin mutum ba tare da ya nuna alamomi ba, amma idan ya nuna alama, alaman shi yana da alamu kamar na maybe za ka ji mura-mura, wata rana za ka tarar cewa ainihin agaluwa sun kukumbura, wato lymph node ɗin. Wata rana za ka ga ya kukumbura, wata rana za ka ga ya zo da ɗan zazzaɓi zazzaɓi mutum yana ji. Amma mafi muhimmanci shine musamman a mata masu ciki ya fi tasiri da yake yana kawo ɓarin ciki. Sai yasa ake cewa duk mutanen da suke kiwo musamman na kuliya kuma akwai mata masu ciki, ya kamata su riƙa nesa nesa da al'amura da ya jiɓanci wannan kuliya, domin idan ta ɗauki, idan tana da wannan cuta, to inda take zama zai iya zama is contaminated with ainihin oocysts na wannan protozoan ɗin. To wayannan dai abubuwa kenan da ya kamata mutane su yi hattara da shi musamman wajen mu'amala da kuliya. Yadda za mu kiyaye kuwa shine ya zamanto duk abin da za mu sa a baki, idan mai dafuwa ne musamman kamar nama, a tabbatar an dafa shi sosai. Idan kuma kamar misali nono ne, ya zama nonon nan an tafasa shi ya ɗan ji wuta, pasteurizing kenan, kafin a sha. Haka zalika idan mutum yana da buƙatan ya yi amfani da kayayyaki na aikin kicin, ya tabbatar in ya yayyanka nama a wanke su kafin a yayyanka wasu abubuwa, wankewa mai kyau.
Haka zalika idan mutum ko zai aiki a lambu wajen tattaɓa ƙasa da gyare-gyaren fulawa da sauransu, mewa ya samu kaman ko safan hannu ya saka, kuma in ya gama ya riƙa wanke hannunsa mai kyau. Yara a daina barin su suna wasa a ƙasa domin kada su riƙa ɗaukan ƙasan su sa a baki, da sauran hanyoyi da za a bi domin a ga cewa dai ba a ci abin da is contaminated with ainihin oocyst na wannan protozoan ba. Ina ga a taƙaice wayannan dai su ne hanyoyi da mutum zai iya kare kansa, kuma hanyoyi da mutum zai iya kamuwa da cutan, da kuma alamomi da cutan ke nunawa. Na san da dama mutane ba lallai ne su san cewa alaƙa da kuliya mafi kusanci yana iya ya kawo wannan cutan ba, amma da fatan da wannan ƙwarya-ƙwaryan bayani mutane za su fahimci wannan. To abu na da ya kamata a riƙa yi shine, idan kana da dabbobinka, musamman kamar kuliya, ko bata nuna alamun wani sign na cuta a jikinta ba, lokaci zuwa lokaci yana da kyau ka kawo sa a asibitin dabbobi a duba sa, domin akwai abin da muke cewa ta na routine prophylaxis, a duba a ga abubuwa da ya kamata ka yi. Akwai vaccination, za a iya a ba su rigakafi ko ba don wannan cutan ba. Idan ka kawo ta wurin vaccination, idan likita ya duba ta, la'alla zai ga cewa akwai buƙatan cewa a yi deworming nasu ko kuwa ba su antiprotozoal da sauransu against wa'annan, musamman idan akwai kusanci tsakanin wannan kuliya da mutane.